A'udhu billahi sami'un alim minash shaitanir la'inir rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Zazzafan sirrin kafin gida bi iznillahi ta'ala. Allahumma salli ala sayyidina Muhammad al-Fatih lima ughliqa wal khatib lima sabaqa nasir al-haqq bil haqq wal hadi ila siratikal mustaqim wa ala alihi haqqa qadrihi wa miqdaril azim. Kana da gida kana tsoron a riƙa haura maka ana maka sace-sace, ko ka tafi a unguwa ko matanka bata nan insha Allahu da dai sauransu, ko kuma a unguwa ana yawan sace-sace, ko kana so Allah ya kare maka gidanka daga tsallake-tsallake, daga sharrin miyagu masu tsallake-tsalle, sannan ka samu kafi da kariya insha Allah daga garnaƙaƙin kafi bi'iznillahi ta'ala a gidanka bi'iznillahi ta'ala. To abu na farko da za ka yi insha Allahu, ka rubuta wannan insha Allahu, ka rubuta wannan hatimin bi'iznillahi ta'ala a cikin farar takarda mara zane. In ka rubuta ta jikin farar takarda mara zane bi'iznillahi ta'ala, sai ka samu gashin mujiya insha Allahu. Gashin mujiya, akwai wata halitta da ake kira da mujiya, in ma baka sani ba to ban san dai yadda kuke kiranta a yankin ku ba, amma za ka iya tambaya sai ka samu amsar ka insha Allahu, ko wajen masu saida magunguna na ganye insha Allah, masu saida matattun abubuwa haka na magani a kasuwa. Ka ce gashin mujiya kake buƙata insha Allah. Wata aba ce mai manya manyan idanuwa waɗanda ina tunanin ana cin naman ta bi'iznillahi ta'ala. Sai ka samu gashin guda ɗaya sai ka saka a ciki insha Allah. In ka saka a ciki sai ka naɗe laya. In ka naɗe laya za ka yi wannan laya ne sai ka daidaici tsakiyar wannan gida, sai ka tona rami insha Allah sai ka binne. In kuma wajen akwai tiles ko akwai daɓe ba ka so ka fasa insha Allah za ka iya samun ramin bulo a gidan. Idan babu wannan insha Allah za ka samu farar kwalba, farar kwalba kamar ta mai shafawa, sai ka saka wannan laya sai ka ɗaure bakin murfin insha Allahu. Sai ka samu wata kusurwa a gidan sai ka adana ta insha Allah. To bi'iznillahi ta'ala kariya ne, jasadi ne, dafa'i ne, taraki ne insha Allah. Allah zai kare ka daga sharrin shaiɗanu miyagu insha Allahu, ɓangaren abin da ya shafi jinni, abin da ya shafi insha Allahu duk waɗannan abubuwan insha Allah Allah zai kare ka daga sharrin dukkan wani wanda yake so ya tunkare ka da niyyar cutarwa bi iznillah. A daure a mana subscribing